Kama tsofaffin ma'aikatan banki bisa zargin satar kuɗi daga asusun kwastoman da ya mutu. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya ziyarci tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a Daura da ke jihar Katsina. An saka ranar da za a fara buga gasar cin kofin Afirka wato AFCON ta shekarar 2025. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sunana Sabiu Abdullahi ɗauke da labaran duniya daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Lahadi 23 ga watan Yunin shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Jami'an hukumar shiyar Makurdi na hukumar yaƙi da yi tattalin arzikin ƙasa ta annati wato EFCC sun kama wasu tsofaffin ma'aikatan bankin Union guda biyu wanda ake kira Ida Ogo da Agbo Okute bisa zargin yin sama da faɗi da naira 4,199,500 a asusun ajiyar wani kwastoman da ya riga ya rasu. An kama mutanen biyu ne a ranar 21 ga watan Yuni shekarar 2024 biyo bayan korafin da bankin ya yi kan cirar kuɗi ba tare da izini ba a asusun Emmanuel Aze Egenna, wanda shine kwastoman da ya mutu ɗin. A binciken da bankin ya gudanar, Ogo, wanda tsohon ma'aikaci ne, ya sayi katin cire kuɗi na asusun marigayin, inda daga bisani ya mika shi ga Okute. An dai zargin cewa su biyun sun yi amfani da katin ne wajen fitar da kuɗaɗe daga asusun ta hannun wani mutum daban. Hukumar EFCC za ta gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kotu da zarar an kammala bincike kan wannan al'amari. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023, wato Alhaji Atiku Abubakar, ya kai wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ziyara a gidansa da ke Daura a jihar Katsina a ranar Asabar. Atiku, wanda ya riƙe muƙamin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya daga shekarar 1999 zuwa 2003, ya samu rakiyar tsohon gwamnan jihar Sokoto, to Alhaji Aminu Waziri Tambuwal, da wasu fitattun masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP a Najeriya. Ziyarar dai an yi ta ne a bayan fage, lamarin da ya ƙara rura wutar cece kuce kan makasudin yin wannan ziyara a kafafen sada zumunta da sauran wurare a Najeriya. Wannan ziyarar ta zo ne daidai lokacin da Atiku ya gana da tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja Alhaji Ibrahim Badamasi Babangida da tsohon shugaban ƙasa Abdulsalami Abubakar a jihar Neja. Duk da yake kawo yanzu ba a bayyana cikakkun bayanai na waɗannan tattaunawa ba, wata majiya daga Daura ta nuna cewa ziyarar Atiku ta baya-bayan nan na da alaƙa da zaɓen shekarar 2027. To idan muka leka fagen wasanni a nahiyar Afirka, za mu ga inda hukumar ƙwallon ƙafar Afirka wato CAF ta ce za a fara gudanar da gasar nahiyar ƙasashen Afirka wato AFCON a taƙaice a cikin watannin Disambar shekarar 2025 da kuma Janairun 2026. A cewar hukumar ta CAF, ƙasar Morocco ce za ta ɗauki nauyin wannan gasa ta shekarar 2025. Za dai a fara gasar ne a ranar 21 ga watan Disambar 2025 zuwa ranar 18 ga watan Janairun 2026. Rahotanni sun ce gasar, wadda ƙasashe 24 za su fafata, za ta ci karo da lokacin da ake tsaka da gasar Premier ta Ingila. Haka kuma hukumar ta CAF ta sanar da ɗage gasar ƙwallon ƙafar mata ta 2024 zuwa watan Yulin shekara mai zuwa. Gasar ta mata, wadda ita ma za a buga a Morocco, za a fara ta ne daga ranar 5 ga wata zuwa 26 ga watan Yuli na shekara mai zuwa ɗin. To yanzu kuma sai labarin wasanni tare da ni Sabiu Abdullahi, inda za mu leƙa Turai da ake fafatawa a gasar Euro 2024. Jiya Asabar ƙungiya ta Belgium, wato a inda Kevin De Bruyne da sauran 'yan wasa suke, sun fafata da Romania a wasan rukuni na biyar, inda Belgium ɗin ta lallasa Romania da ci 2-0. A rukuni na shida kuwa an fafata ne tsakanin Georgia da Czechia, inda suka tashi kunnen doki. Ita ku Turkiya ta sha kashi ne a hannun Portugal, inda Ronaldo da su Bruno Fernandes suka taka rawar gani. Ronaldo dai ya kasance ɗan wasan da ya fi ba da taimako a wannan gasa ta Euro a wasannin da ya sha bugawa tun yana ɗan matashi. Don kuwa muka leƙa can Amurka, za mu ga inda ake fafatawa a gasar Copa America. To sai dai a wannan karo a rukuni na farko Peru da Chile sun tashi su ma can jaras, inda ba a samu ko da ƙwallo ɗaya an sata a zare ba. Yayin da rukuni na biyu kuma Ecuador da Venezuela sun fafata, inda Venezuela ta yi wa Ecuador ci 2-1. To duka-duka ƙarshen labarin kenan, amma kafin na salma da ku ga bitar muhimman kanun labaran. Za ku ji cewa a Najeriya an kama tsaffin ma'aikatan banki bisa zargin satar kuɗi daga asusun kwastoman da ya mutu.
A kuma ku ji cewa tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya ziyarci tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a gidansa a Daura. An saka ranar da za a fara gasar AFCON ta 2025. To da wannan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran daga nan sashen Hausa na TCR. Kuna iya kasancewa tare da TCR Hausa a shafukanmu na Facebook da YouTube TikTok domin samun cikakkun shirye-shiryenmu.